أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
This one clear pass this one.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na ranar Asabat, 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa ni'ima da yake mana tara a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muke ganin alamu, ya saukar mana ni'imarsa daga sama. Sannan muna roƙon sa subhanahu wa ta'ala sassauta mana matsaloli da tsanani na rayuwa da muke fama da ita. Idan ban manta ba, jiya mun tike ƙarshen aya ta 134 daidai. Yau za mu ɗora kan aya ta 135 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم، لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Na'am. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu game da wannan aya ta wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, yake cewa wani kasurgumin Bayahude ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya manzon Allah, ko kuma ya kai Muhammad, domin haka suke kira, mal huda illa ma nahnu alaihi, ba komai ba ne shiriya face abin da mu Yahudawa muke kai shi ne kada shiriya. Wa qalat an-nasara mislu dhalik, Kiristoci ma sun gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce masa, ba komai ba ne shiriya face nasara na wato Kiristanci shine ne shiriya. Duka suka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan maganganun. Annabi bai ji daɗi ba kuma bai da amsa, sai Allah ta'ala sai ya saukar masa da wannan ayar. Sai ce wa qalu kunu hudan aw nasara, suna cewa kunu hudan, ko musulmai ku kasance Yahudawa, aw nasara, ko ku kasance Kiristoci, a lokacin tahtadu, za ku samu shiriya.
Mana Yahudawa sun kira musulmai suka ce musu kasance Yahudawa sai ku shirya. Nasara ma sun kira musulmi suka ce ku yi kasance Kiristoci, a lokacin za ku samu shiriya, za ku samu ceto daga wa? Daga Yesu Almasihu. Sai Allah ta'ala ce kul, kai kuma ce musu, gaya musu, bal ba haka ba ne, zancen su ƙarya ne. Zancen gaskiya millata Ibrahim hanifa, hanyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ita ce wato hanya madaidaiciya wanda take kaiwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim da dai bai taɓa kasancewa cikin masu haɗa Allah da wani, tare da yadda Annabi Ibrahim ya taso a cikin gidansu, hatta mahaifinsa ai mun sani a cikin tarihin mahaifinsa shine shugaban masu sassaƙa gumaka, shine wato mai babban kamfanin ƙera gumaka, sannan kuma shine babban ɗan kasuwa na sayar da gumaka, ya fi kowa a wannan zamanin. Tare da haka a wasu ruwayoyi ko na Isra'iliyat ne ko sun tabbata ko ba su tabbata ba, Allahu a'lam. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk abin da ya shafi Yahudu da Nasara, idan dai labarin su ne, Allah ya ce wala tusaddiquhum wala tukadzibuhum, kada ku gaskata su, kada ku ƙaryata su. Ta iya yiwuwa kun gaskata su, zancen ƙarya ne, ta iya yiwuwa kun ƙaryata su, zancen kuma gaskiya ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu musulmai mu yi tawakkufi akan abin da ya shafi maganganu ko kissoshi na wato Bani Isra'ila, Yahudawa da Nasara kenan. Wato mu yi tawakkufi, kar mu karyata su. To ya tabbata a cikin wannan shi baban Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da Annabi Ibrahim yana yaro, har yana ɗora masa gumaka yana kaiwa kasuwa. Annabi Ibrahim a wannan lokacin ma yana da wayo, har da zai ce wa zai sai abin da baya ba zai amfanar da shi ba, wa zai sai wato sassaƙaƙƙun itace wanda ba sa amfanin komai, ba sa cutarwa, waye zai saya? Yana yawo a kasuwa, to wa zai saya dama? Ba wanda zai saya. Kana sai da abu kuma kana kushe shi. Wannan ko dai tallar kazan ɗan Borno ne. Eh, ɗan Borno ya kai kaza kasuwa. Eh, ya karama haka. Irin wato kazar ga ta karama amma kuma ta daɗe a duniya. Ana taya ta to so yake shi ya bata. Ya ce tsegiya tsohuwa ne. To wa zai sayi tsohuwar kasuwa? Kaga tsohuwar kaza ba ta da daɗi. In ka je dafa ta wahala za ta sha. Da haka aka yi ta tallashi ma bai sai da ba. Shi yasa Bahaushe yake cewa wato kazar ɗan Borno. Da wannan shine abin da ya faru. To Annabi Ibrahim sai yake tallata na cewa abin da bai da amfani, abin da bai cutarwa, abin da bai da amfani, waye zai saya? Yana yawo. Haka nan zai koma da su, zai zubar da su. To ala ayi hali. To Allah ta'ala ce millar Annabi Ibrahim ita ce addinin musulunci. Wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim da dai bai taɓa zamantowa wato daga masu shirka ba. Shi yasa Allah ta'ala ya kawo wannan maganar. Saboda a sani tun yana yaro shi Annabi Ibrahim bai shirka ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai taɓa yin shirka ba. Mutanensa suna zuwa su yi ta shirkar su a Ka'aba, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tarihi mun sani kafin a fara saukar masa da wahayi yana ɗaukan abinci daga wurin Nana Khadija, ya ce ke mun abinci na kwana ɗaya ko na kwana biyu ko na kwana uku, zan tafi garu Hira, zai tafi jan cikin kogo ya zauna. Shi dai gashi nan a zaune, shi ba mai ibada ba, gashi nan dai shi baya zuwa Ka'aba inda ake bauta wa gumaka. Shi zuciyarsa bata bashi ba wannan gumakan za su yi amfani ba. Tare da iyayensa da kakanninsa gaba ɗaya da danginsa dukansu sun gamsu 100% wa'annan gumakan suna amfanarwa suna cutarwa, amma shi bai yadda ba.
Sai yake zuwa cikin wannan kogon har lokacin da wahayi zai zo masa, lokacin da aka turo mala'ika Jibril a wannan kogon ne. Mala'ika Jibril ya zo ya kama shi ya ce iqra, sai yake ce ma ana bi qari'in, ya ce karanta, ya ce ban iya karatu ba. Sai sake matse shi ya ce iqra, ya ce ma ana bi qari'in, ni ban iya karatu ba. Ya sake matse shi ya ce iqra, ya ce ma ana bi qari'in, ban iya karatu ba. Sai ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Nan ne ya tsaya. Wannan shine, wannan ayoyin su ne ayoyin wahayin farko, su ne suka mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi. Daga wannan lokacin ya zama annabi. Shine a wannan lokacin ya ruga wajen Nana Khadija yana cewa zammiluni dabbiruni, saboda ya ga abin da ya ji matsa, ya sha wahala, ya tsorata, jikinsa na rawa a lokacin sanyi kuma. Kaga idan ka tsorata, dama kana jin yunwa ga sanyi, to sanyin zai kawo. Sai ta karkarwa yana cewa zammiluni dabbiruni, wato ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Tare da haka kuma aka ce to kuma lulluɓar ma ba ta yi ba, za ka tashi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ita ce ɗabi'arsa kafin a fara masa wahayi, kaga bai shirka ba. To haka nan babansa Annabi Ibrahim, da faɗin Allah ta'ala wa ma kana minal mushrikin, kaga cewa shi ɗin ma ta korewa ce, kana wato bai kasance ba, kaga bai taɓa kasancewa ba cikin me masu yin shirka. Da haka Annabi Ibrahim bai taɓa yin shirka ba. Shi yasa yake da wato girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim yana da girma. Ai mun karanta ayoyin jiya da muka karanta dukkan su gaba ɗaya suna magana akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sai Allah ta'ala ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati. Qulu, ku ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda an ce masa me, qul, ka gaya musu, millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Dan haka hanyar Annabi Ibrahim ita ce hanya. Dan haka qulu, ku Yahudawa da Nasara, ku ce amanna billahi. Kaga yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya ba su kalmar shahada. Qulu amanna, ku ce mun yi imani billahi da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar a kanmu na Alqur'ani kenan, wa ma unzila ila Ibrahim, da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim shine suhuf Ibrahim, wa Isma'ila, da abin da aka saukar wa Annabi Isma'il, wa Ishaqa, da abin da aka saukar wa Annabi Ishaq, wa Yaquba, da abin da aka saukar wa Yaqub, wal asbat, da abin da aka saukar wa jikokinsu gaba ɗaya har zuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A nan kaga Allah ta'ala sai ya ce wato abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim, saboda su suna nasabta kansu zuwa ga Annabi Ibrahim, kowa ya sani, Kiristoci, Yahudawa, kowa yana nasabta kansa zuwa ga Annabi Ibrahim. Annabi Ismail sun sani shine ɗan Annabi Ibrahim. Annabi Ishaq sun san shine kakan babansu, shine mahaifin Annabi Yaqub, shine Isra'ila, yasa ake kiransu ya bani Isra'ila. To sai Allah ta'ala sai ya ce wal asbat, kama daga ne, daga zuriyarsu Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wannan gidaje guda 12 ɗin nan, gidaje guda 12 ɗin nan, faqatta'nahum isnatai ashara ko asbatan. To kaga asbatan, al asbat ɗin kenan, mun kasa su kashi gida 12. Allah ce qad alima kullu unasin mashrabahum, lokacin da aka bubbugar musu da ruwa Sai zanto ruwan yana fitowa famfuna guda 12. Sai Allah ce qad alima kullu unasin mashrabahum. Kowane ɓangare, kowane gida mun nuna musu famfon da za su rinka shan ruwa, da za su rinka ɗiban ruwa ba tare da wannan gidan ya shiga wancan ba, har a kawo hayaniya a yi faɗa. Da haka ana zaman lafiya. To daga wannan mutane su ne al-asbat, kama daga su Annabi Yusuf, Annabi Yahuza da ‘yan uwan Annabi Yusuf ɗin nan, mutanen nan dukansu annabawa ne, dukansu annan asbat ne, har suka taho suka zo har wurin su Annabi Musa alaihi salatu wassalam, aka zo wurin su Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, su Annabi Suleiman da wanda suke tsakankanin su, irin su Annabi Zakariya, Ali Imrana, su Annabi Yahaya, suna na Maryam, har aka zo kan su Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Dukkan wannan su ne al-asbat. Al-asbat jam'i ne na sibtu. As-sibtu jika guda ɗaya, kamar a ce hafidu, hafidu ma jika ne, as-sibtu ma jika ne. To asbat jam'i ne na jikoki. To kaga da jikokin wa'ancan annabawan dukansu gaba ɗaya abin da aka saukar musu kenan. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ga Yahudawa da suke tare da shi a Madina su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, su yi imani da Qur'ani, su yi imani da littattafan farko gaba ɗayansu. To kaga a nan su kuma abin da suka ƙi kenan, suka zaɓi wasu littattafan suka watsar da wasu, har Allah ta'ala yake ce musu afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Shin kuna yin imani da wani ɓangare na littafi kuma ku kafirce wani ɓangare? Yahuda sun kafircewa a Injila da Alqur'ani, su kuma Kiristoci sun kafirce wa Qur'ani kawai, sun yarda da Attaura 100%. Shi yasa wasu ke cewa Old Testament da New Testament duka Bible ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kira su zuwa ga su yi imani da kaga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsabar son zaman lafiya, tsabar son zaman lafiya, bai ce kawai a zuwa imani da Alƙur'ani sa kaɗai ba, a sai ce a imani da Allah, da abin da Allah ya saukar, sannan kuma da abin da aka saukar akan iyayensu da suke gadara da su. Wannan shine musulunci, shine imani. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka ba Annabi Musa da Isa, kuma su ma suna cikin asbata, amma me an sake ambatan su ne saboda me? Saboda su manya ne a cikin asbata. Daga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam har zuwa wato ƙarshen annabawan Banu Isra'ila, babu wanda suka kai kamar Annabi Musa da Annabi Isa daraja, saboda su suna cikin me? Ulul azmi min ar-rusul, Annabi Musa da Annabi Isa. To shi yasa wa'ancan duka an jumlace su aka ce wal asbat, da jikokin su gaba ɗaya. Jikokin ana nufin annabawa da aka saukar musu da littattafai ba, ba wai jikokin gaba ɗaya rututun mutanen da suka rayu ba. Jikokin duka wanda suka yi annabta aka ba su littattafai, to su yi imani da Allah, su yi imani da Alƙur'ani, su yi imani da littattafan da aka saukar wa wannan annabawa guda uku da aka zana, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, huɗu kai. Sannan kuma su yi imani da littattafan da aka saukar ma jikokinsu, sai ya ce irin su Annabi Musa da Annabi Isa. To kaga wannan ɗaukaka kenan. Bayan an jumlace abu, kuma sannan a zo a sake fito da sunan ɗaya ko biyu ko uku daga ciki ko ma fiye da haka. To wannan girmamawa kenan. Allah ta'ala sai ce wa ma utiyan nabiyyuna min rabbihim, kai ku yi imani da duk abin da aka ba annabawa daga Ubangiji. Kenan me? Daga Annabi Ibrahim abin da ya baya duk ku yi imani da shi duka gaba ɗaya. Ko kun san littattafan ko ba ku sani ba, duk da ku imani da su. Domin ba sunan wani littafi baya ga suhuf Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi ba dai bai da suna, an ce dai mi wato takardun Annabi Ibrahim, amma ba ambaci sunansa kamar me Attaura an ambaci sunanta, Zabura an ambaci sunansa, Injila an ambaci sunansa, Qur'ani an ambata. To amma littattafan Annabi Ibrahim aka ce, ba ambaci sunansu ba. To sannan da abin da aka saukar wa annabawa, irin annabawan baya kenan, kama daga wa? Kama daga Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Da shi Annabi Adam ba saukar masa da littafi saboda shi annabi ne. Saboda shi a rayuwarsa gaba ɗaya bai ma san me shirka ba. Eh, bai san menene ake kira ma shirka, bai ma san ta ba. Bai san ta ba kwata-kwata. Sai da ma ya rasu shekara 1000, ‘ya'yansa suka yi kowanne yana yin shekara 1000, jikokinsa suka yi 1000, wasu jikokin ma suka yi 1000, wasu jikokin ma suka yi 1000, sai da aka zo zamanin Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. To daga nan kafin a zamanin Annabi Nuh yana raye aka fara shirka. To sai Allah ta'ala ya ce to yanzu za a tura manzo dole. Kafin wannan Annabi Nuh akwai annabawa masu ɗimbin yawa tsakanin Annabi Nuh da Annabi Adam alaihi salatu wasallam, duka su annabawa ne, ba manzanni ba ne ba, saboda babu shirka. Shi ko manzo dole sai an samar da shirka a ban ƙasa, sai a ba shi littafi sai zo ya kira. Daman gaba ɗaya tauhidi suke kira akai, shi kuma tauhidi duka annaba gaba ɗaya tauhidin kala ɗaya ne, kala ɗaya ne rak. Sai dai kawai yanayin ibada, wasu a rana su yi sallah sau ɗaya, wasu yi azumi sau ɗaya, wasu haka nan dai, amma tauhidin kala ɗaya ne. Kowane annabi in ya zo zai ce mi ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Wannan shi ne abin da zai fara. To daga zamanin Annabi Nuhu, daga nan aka fara samar da wato shirka, haɗa Allah da wani, bauta wani Allah. To da aka samar da wannan, to dole ana buƙatar littafi yanzu daga Allah wanda zai rugurguza wannan shirka, ya nuna wannan abun ba abun bauta ba ne ba, bai amfanarwa, bai cutarwa, da haka Allah kaɗai ake bautawa. Za ka aiko da Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, shi ne farkon manzo. To anan wa ma utiyan nabiyuna, za a fara daga abin da littafin da aka ba Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Ban san shi ba, ka san shi ba, wanda ya san sunan shi. Dole kuma wajibi ne akan mu mu imani Allah ta'ala ya ba Annabi Nuh littafi, amma ba mu san sunan shi ba, tunda manzo ne. Sannan ko bayan shi su Annabi Salih, Annabi Hud, Annabi Shu'aib alaihi musallam, dukkan su gaba ɗaya an ba su littattafai, ko ba a faɗi sunayen ba. Dukansu Annabi Lut an ba shi, amma ba mu san sunan littattafan ba, amma wajibi ne mai imani da su. To shi yasa sai aka tattaro aka ce wa ma utiyan nabiyuna, da duk abin da aka ba annabawa. To kaga wannan shine imani, imani da Allah, sannan imani da littafi tare da annabawan, imani da Alqur'ani khasatan da wanda ya zo da Alqur'ani shine annabi, sannan kuma umuman imani da waɗannan annabawa da littattafansu. Wannan shine anan wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, duka littattafan daga wurin ubangijinsu yake. Allah ta'ala ce la nufarriqu baina ahadin minhum. Wato wannan magana ce wanda ta fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine imani. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambanta ɗaya daga cikin su. Mu ce annabi wane muke so, ba ma son annabi wane, ko kuma littafin annabi wane kaɗai muke so, ba ma son littafin annabi wane. Babu wannan. La nufarriqu baina ahadin minhum. Wannan ka'ida ce tabbatacciya ita ma, dole sai ka haɗa annabawa manzanni gaba ɗaya littattafansu, ka yi imani da su gaba ɗaya jumlace, sannan za ka zanto musulmin kirki. Wa nahnu lahu muslimun, mu kuma zuwa ga Allah mun miƙa wuya. Kaga dai har yanzu ne wancan kalmar ta Annabi Ibrahim, wala tamutunna illa wa antum muslimun, har yanzu da ita take tabbatuwa. Kaga Wa nahnu lahu muslimun. Mu zuwa ga shi Allah wato muka miƙa wuya. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, wanda ake karanta su a rak'atayil fijr, raka'o'i guda biyu da ake yin su bayan alfijir, ko ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu raka'a ta farko, qul ya ayyuhal kafiruna raka'a ta biyu ka karanta qul huwallahu. Idan kai kwana biyu kana karanta ka ji ka gaji, to akwai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka karanta wannan aya: qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Sai kai sujuda ruku. In ka dago, akwai kwatankwacin wannan aya a cikin surat Ali Imran da Allah ta'ala ke cewa qul, anan qulu, amma a can qul amanna billahi wa ma unzila alaina, nan kuma ilaina, wa ma unzila ala Ibrahim, anan kuma ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna, anan kuma wa ma utiya nabiyuna. A bambancin kenan nan, wannan qulu amanna, kaga an ce qulu, wancan kuma qul, bambanci kenan. Wa ma unzila ilaina, wancan kuma ma unzila alaina, bambanci na biyu kenan. Sai kuma me? Wa ma utiya Musa wa Isa, wannan ce wa ma utiya nabiyu, sai aka maimaita wa ma utiya, wancan kuma ba a maimaita ba, sai aka sa wawun kawai, aka ce ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Sai kai ruku ita ma. Wannan ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato nau'anta ibada yana da daɗi. Nau'anta ibada yana da daɗi, shi yasa kake ganin wato koda hatta addu'o'i za ka su da yawa, ba wai an lizimta maka dole dukkan addu'o'i da kai sai ka haddace su ba. Abinda ka haddace ka roƙi Allah da shi zai karɓa. Ko addu'a ɗaya ka iya, ko addu'a ɗaya ka iya, ko hadisi ɗaya ka iya, za ka iya ta abu nan. Akwai wani bawan Allah a cikin magabata wanda ya da'awa da hadisi guda ɗaya, kuma jahili ne shi, jahili ne, sai da ya tsufa tukub, ya tsufa sosai, ya kusa mutuwa, ya je masallaci ya samu liman, ya ce, ya kai liman, sanar da wani abu. Limamin ya kalle shi ya tsufa sosai, to yanzu wannan mai ma zan sanar da shi? Ya ji tuna, sai Allah ta'ala ya masa ilhama, sai ya ce masa, ka ce wannan hadisin wanda ya kawo kalimatani habibatani
على اللسان ثقيلتان على الميزان.
Yawwa, to wannan kalmomin kuna ji ko? Sai liman ya gaya masa, sai ce, ya liman, sake maimaita mun sai na haddace. Liman sai ya nakala masa har ya haddace. Wannan dattijin da ya fita daga masallacin nan, duk inda ya je kowane ne haddace, ya wane kalimatani, a faqala sallallahu alaihi wa sallam kalimatani habibatani inda Rahman ko thaqilatani alal mizani.
على الميزان.
Ɗayan fa a ba haka sai yake ba, kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani bil mizan habibatani inda Rahman.
ثقيل
Duk inda yaje sai ke gayawa duk wanda haɗe, ko yaro ne, in ma ɗan sai haɗe shi, ya baniya, sai ya faɗa wannan. In ya haɗa wani, in mutum ne ma, sai ya jawo wannan. Shi kawai abin da ya iya kenan. Har aka kai shi asibiti yana gargaran mutuwa, aka kai shi asibiti aka kwantar da shi, sai da wajen sati 2 bai farfaɗo ba. Kowa ya yanke tsammani wannan bawan Allah ya mutu.
Can 'ya'yan suna zaune kusa da shi, sai suka ya buɗe ido, sai suke ta farin ciki. Ga baba ya dawo, baba ya farfaɗo, suna ta farin ciki. Yana duba sai ga likita mali, shi ma likitan ya ɗauka ba zai tashi ba, sai ga likita sai shi ma yana ta murmushi. Nan take yana buɗe ido sai ga likita, ya ce, ya doktor, qala sallallahu alaihi wa sallam kalimatani. Sai da kai ƙarshe yana faɗin wannan kalmomin, kuma sai Allah ta'ala ya ɗauki ransa. To kaga abin da ya iya kenan a rayuwarsa ta duniya, kuma da su ya mutu. To kar ka ɗauka wai dole ai sai na irin addu'o'in su des, sai na irin addu'o'in Mahir, a ba ka ba ne ba. Al-ikhlas, abin da ake so kenan, ikhlasi. Yanzu wani zai roki Allah da addu'o'i mabambanta guda 1000, kai kuma sai ka roki Allah da kalma ɗaya, sai Allah ta'ala ya baka shi, wancan bai bashi. Sai me? Saboda menene? Ikhlasi ake dubawa. Shi yana da ikhlasi, to ikhlasin sa aka kalla sai aka biya masa buƙata. Ba wai yin addu'o'i ba. Amma nau'anta su yana da daɗi. Ko ma menene a nau'anta abu yana da daɗi. Yau kai wannan, yanzu misali kamar yanzu sallar tarawih, banda dai mutane suna da matsaloli mala. Sallar tarawih nan da muke ganin ta, wato misali a ce yau idan muka yi raka'a 11, gobe sai mu yi 9, jibi in muka ga dama sai mu yi 7, gata sai mu sake yin 11. Wata rana kawai ce kai yau 5 ka za mu yi, wata rana ce kawai 3 za mu yi. Wannan ya halatta, ya halatta, kuma kun yi ƙiyamun laili. To amma su mutane abin da suka saba da shi dole sai shi ne. Kaga kamar jiya muka yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba da dan akwai mutane sabon musulunta, ya ce wallahi da na rusa Ka'aban nan, na gina ta akan foundation ɗin da Annabi Ibrahim ya gina shi. Amma saboda ana mutane yanzu in na rusa za su ce ayya, ai shi kenan. To dama mun gaya muku, ya zo daman tarwatsa wannan gari, ya zo wani da bala'i, gashi ɗakin Allah ma ya rusa shi. Haka za a faɗa, sai ya ce to sai na bar su a haka. To amma nau'anta ibada yana da daɗi kuma abu ne wanda ake so. Akwai wasu malamai da suke cewa ba sunna ba ne ba yin abu kala ɗaya kullum. Kamar irin malamai masu tsanani suke cewa kullum a ce abu kala ɗaya kake, ya ce ba shi ne sunnar annabi ba. Inda shi ne sunnar annabi to da shi kaɗai ne zai zo. To amma ya aka yi da yawa suka zo kala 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 kala? Saboda annabi kala kala ya yi. To idan sunnar annabi kake so, za ka yi ta nau'antawa, yau kai wannan, gobe kai wancan. Ji wata rana ma sai ka cika yau mu huta gaba ɗaya, shikenan. Ita ce sunnar annabi. Kun yi sunnar annabi. Dan baka yi kiyamun abin nan tarawihin ba, ba kai sabo ba, ba kai komai ba. Sai dai me? Baka da wannan ladan kawai. Baka da wannan ladan. Saboda annabi ma ya yi fashi da yawa ma. Ba kullum yake yi abin nan ba. Ba kullum yake fitowa masallaci ai ba. Amma ita sallar dare daban take ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kai ma in kana son daraja da muƙami a duniya da hasken fuska da imani da lafiyar jiki da tauhidi, to ka rinka sallar dare. Duka wannan zaka same su. Zaka same su. To ka kenan ba wai ba ana nufin dole sai a masallaci ba. To amma mu tunda mu haka muka saba, kuma rabu da mutane, su mutane yanzu da za ka zo ka canza abu guda ɗaya, ko kuma a ce raka'o'in ba ana bibbiyu ba, sai kai huɗu huɗu. To kaga sai ka samu matsala. A wannan masallacin lokacin ban daɗe a wurin nan ba sosai, na taɓa yin sallah raka'o'i guda huɗu huɗu. Fatawa ina gani har haifan an tambaye shi Kano, An yi tambaya, ina ne an yi tambaya. Amma duka tambayoyin kowa in ya tambaya ya ce haka take. Duk inda ka tambaya ya ce haka yake. Za ka iya yi misali yau in ka zo raka'a biyu, ko wace raka'a biyu ai tahiya. Gobe sai ku nau'anta ku ce kai yau raka'a huɗu huɗu za mu yi, amma tare da sanarwa kakkai abu. Dan kai san nau'antawar ka kawai ka yi wa mutane ba tare da ka sanar da su ba. Ha. Annabi ma an ce me? An ce masa wa shawirhum fil amri, kai shawara da su su sahabban. Allah ta'ala sake cewa wa amruhum shura bainahum, al'amarin su duka shawara. Ce yau jama'a huɗu huɗu za mu yi mu sallama. Ce a yau jama'a za mu yi shida, sannan mu yi biyu, sannan sai mu cike guda ɗayan nan wuturi. Yawwa. Wata rana kuma ce kai jama'a yau gaba ɗaya takwas za mu yi, sannan ukun nan su ma sai mu yi musu guda ɗaya, duka gaba ɗaya an yi zama mai biyu. Wata rana mu ce kai gaba ɗaya 10, dukkanta gaba ɗaya tsayuwa ɗaya za mu tafi, ba za mu abin nan masallama da tahiya. Sai kun yi raka'a 10, sai a zauna, sai a yi tahiya a sallame, sai a huta, sai a tashi a kawo raka'a guda ɗaya, shi kenan. Ba zai ga mutane ana cewa a yi tarawih kuma a yi shafa'i da mutum. A'a. Da zaran ka fara raka'a farko na sallar asham, biyu in kai biyu sunan su shafa'i, in ka ƙara biyu sunan su shafa'i, in ka ƙara wasu biyun sunan su shafa'i, in huɗu kai sunan su shafa'i, in shida kai sunan su shafa'i, in takwas kai sunan su shafa'i. Na ƙarshen shine witr, shi kaɗai. Amma sai ka ji mutane suna bambantawa, akwai asham, akwai shafa'i, akwai witr. Eh, kuna ciki wala? To kaji. To ba abin nan duk abu ɗaya ne, dukkan su gaba ɗaya shafa'i da witr sunan su. Dukkan su ana kiransu shafa'i. Wani lokacin ma wasu malaman witri gaba ɗaya suke kiransu. Shikenan. Wasu kuma ƙiyamun layl. Shikenan. To nau'anta ibada yana da daɗi amma tare da ilimi. Ba za ka yi wa mutane ba su suna cikin jahilci, kai dan kana da ilimi kawai sai ka zo ka buga. A bai yiwa. Ko ka yi sanarwar ma sai wani ya zo daga baya bai sani ba, bai ji wannan sanarwar ta ka. Wataƙila shi bai samu sallar isha'i ba, kai kuma lokacin isha'i kana gama kai wannan sanarwa sai ka fara, shi kuma sai ya zo daga baya, to kaga bai san wannan sanarwar ba, sai ya yi ƙorafi dole. To amma ƙorafinsa bai da tasiri. Ƙorafin wanda kake tare da su idan suka yi ƙorafi dole ne ka tsaya ka saurare su, saboda me? Kuna tare da su. Amma wancan dama sai a ce to ai baka zo da wuri ba, an yi sanarwa, a ce to okay, to shi kenan, magana ta kare. Wannan shine nau'antawa. Ka karanta raka'ar farko wannan aya ta cikin suratul Baqara, qulu amanna billahi wa unzila ilaina, da wancan ta Ali Imrana, qul amanna billahi wa ma unzila alaina. Shikenan, kaga ai ka samu sauƙi. Amma kullum kulliya da qul huwallahu za ka ji ba daɗi. Kullum kullum ka ce shafa'in ka da witiri, misali in bayan Ramadan ne da kake sabbi da kulliya da qul huwallahu, a wata ran kawai ka keto cikin Qur'ani kawai gaba ɗaya kawai kai manyan surori gaba ɗaya kawai, da raka'ar farkon da ta biyu da ta uku duk gaba ɗaya. Sannan kuma cewa kullum sai ka alƙunu shi ma ba sunna ba ne ba. Yau ka yi alƙunutu, gobe kar ka yi, jibi ka shi alƙunutu inda ya zama ake son shi kullum sai lokacin da aka samu annawazil, wani bala'i ya tinkaro mutane, bala'i na ƙarar wanda ake ganin shi. An gane? Ba wai bala'i masifa irin na tsada, wannan ba irin su ba, ba irin wannan ba. Bala'o'i ne, akwai bala'i da ke auko wa mutane, ko kuma mutane suna cikin wani kangi, to suna so su fita daga wannan kangi, to sai su dage da alkunut. Lokacin da muka so mu canza gwamnatin Jonathan, gwamnatin kafirci, an yi ta alkunut kuma Allah ta'ala ya karɓa, ya canza mana gwamnatin. To.
To irin wannan alqunut ana son a yi ta kullum, amma ba irin wannan ba. Kai a ka'idar ma alqunut inda ana zaman lafiya ba a yin ta bayan ruku'u, ana yin ta ne kafin ruku'u inda ana zaman lafiya. Haka ne sunna. Ana zaman lafiya kana gama karanta wato kul huwallahu sai ka yi alqunut, kamar yadda ɓangaren malikiya suke gabatar da sallar asubahi. Za ga ana karatu sai ka ji an yi tsit, suna karanta mai alqunut. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhayr kulluhu wa nakhla'u laka, har zuwa ƙarshe. Yawwa. To ga malam ya haddace ta. Ka san duk wanda yake arewa, duk wanda yake arewa sai ya haddace wannan, saboda kamar farilla ne ta. Wallahi kamar farilla suka maida shi. Shi ba kuma ba wajibi ba ne ba. Idan alqunut na ba komai ba kawai ana zaune haka, to galibi ana yin shi kafin ruku. Amma wasu sun kafa hujja da cewa yanzu saboda al'amura sun mutane ana son ana cikin wasu hali da ba abin nan, to a iya yin ta baya ɗin, to duka daidai ne. Duk sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, Allah ta'ala ya dace da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce mi gaba.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Na'am, sai Allah ta'ala yake gaya wa Annabi, ba can ya ce musu ba ga abin da za su faɗa, qulu amanna billahi ko? To sai ya ce fa in amanu, idan Yahudawa da Kiristoci suka yi imani, bi misli ma amantum, da kwatankwacin abin da kuka yi imani, shine Alqur'ani ko, da imani da littattafan farko gaba ɗayansu ba tare da ware wani littafi ba. To sai Allah ta'ala sai ya ce faqad ihtadaw, to yanzu su ne suka samu shiriya. Amma tare da su me suka ce? Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. To wancan tahtadu shine raddin sa yanzu ana Allah ya musu. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi to faqad ihtadaw. Kaga su ne suka fara kawo kalmar menene ihtadaw ko? Yanzu ta koma kansu. Su ne ba sa kan shirya. Idan suka yi imani da abin da musulmai suka yi imani da shi, to yanzu su ne suka samu shirya. Dama haka ne, zaka Kirista yana kallon ka kai ne ba kan daidai kake ba. Yahuda ma yana kallon ka ba kan daidai kake ba. Saboda menene? Addininsa gane ki shine daidai. Tare da amma wasu manyansu sun san ba daidai din ba ne ba. Yawancinsu duk wanda suka yi karatu a cikinsu sun san addinin ba daidai ba ne ba. Kawai dai suna yin shi saboda shugabanci, saboda samun abin duniya, saboda ɗaukaka. Sai wanda Allah ta'ala ya taimake shi, shi ne zai koma zuwa ga addinin musulunci. Shi yasa ƙananansu su kuma sun yarda da shi 100%. Shi yasa kake gani wato idan suka je Jerusalem suna dawowa sai su koma musulunci. Shi yasa sai suka ɗauki mataki ma yanzu suka ce zuwa Jerusalem ma yanzu aikin banza ne, ba a cikin addini. Da haka sun ma soke shi wasu. Sun soke wannan saboda sun sani ne idan aka je can da zarar sun dawo nan sai su ce a to ai addinin da muka gani a can na Yahudawan ya fi dacewa, ya fi kama da abin da musulmai suke aikatawa. Sai su ga su abin da suke aikatawa a nan a cocinansu a can gaba ɗaya datti ne, ƙazanta ne, shirka ne. Idan suka aikata wannan a can korarsu ake, kyararsu ake, ana ce musu mushrikai. Ba su isa su aikata wannan abu a can ba.
Sannan kuma ba su isa su yi tambaya ba. Idan suka je da wasu manya daga nan, idan suka ce to ya muka ga kaza kaza, ta ba tambaya aka zo nan ba, ka zo ibada ne, kawai kai ibada ka koma, kar ka tsaya kana wani wahalar da mu, kana tambayar mu, ba abin da ya kawo ba ne nan. Haka suke gaya musu. To da yawa na tattauna da wanda suka je wannan wurin suka koma suka dawo suka zanto musulmai. To da yawa abin da suke faɗa kenan. To kaga su mabiya ganin suke duk wanda baya cikin mai kiristanci kawai shi yana cikin matsala, baya cikin ceton Almasihu, ai kana cikin matsala. Almasihu ya zo ya ba da jininsa, ya ba da ransa a kanka don a cece ka, don zunuban da za ka aikata gaba ɗayansu, duk zunubin da ka aikata, wato Annabi Isa ya tattare su gaba ɗaya. Allah ba zai azabtar da kai ba duk abin da ka aikata, saboda me? Almasihu ya riga ya karɓi wannan duka gaba ɗaya. To ina ake wannan? Allah ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Wani mutum bai ɗaukan nauyin, ma'ana abin da ake nufin nauyi a cikin Alkur'ani zunubi. Wani mutum bai ɗaukan zunubin wani, saboda shi zunubi a ranar kiyama, wato Annabi ce za a maida shi kamar dutsen Uhudu tare da nauyinsa. Amma a nan duniya ka aikata shi ma ba ka ganin shi. To amma a lahira za a mulmula shi, za a tattaro shi, sai a maida shi kamar katon dutse, to sai ya zanto yana nauyi a lahira. To shi yasa sai ake kiransa nauyi. Wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai a ranar lahira, ba wai irin in ɗauki nauyinka ba a nan duniya, ka zo a madadin ka kashe kuɗi ne in kashe kuɗi na, kaga na ɗauki nauyinka ko? To ba auren nan nauyin ba ne ba, zunubi. Wata rai ba ta ɗaukan zunubin wata a ranar lahira. Amma kuma su suna nan suna cewa duk abin da suka yi Almasihu ya riga ya ɗauke musu. Suna kallon ka kai ba komai ba ne ba, da haka ba su gane ba. A kira su su gane, masu ganewa za su gane, masu wanda ba za su gane ba kuma haka za su mutu, haka Allah ya kaddara. Allah ta'ala ya gama da mu yake cewa da ya ga dama da ya sanya mutanen duniya gaba ɗaya musulmai, sai amma ba haka ya so ba. To anan sai aka maida musu martani, aka ce idan suka yi imani da kwatankwacin abin da kuka yi imani, to a lokacin su ne suka samu shiriya. Allah ce wa in tawallau, amma idan suka juya baya suka kiya, fa inna ma hum fi shiqaqin, lalle ka sani su Yahudawa da Kiristoci suna cikin wato tsagewa mai nisa. Ana kiran wannan abin da shiqaq daga ashaqqu, shaqqa, idan sama'un shaqqat, idan sama ta tsage. Ashaqqu tsagewa. Kuma ana kiran ashaqqu in ka tsaga abu haka kamar kara, in ka tsaga ta haka, to ana kiran wannan abun ashaqqu, ka tsaga shi, ka raba shi biyu, wannan ɓarin yayi nan, wannan ɓarin yayi nan. To shine sai aka ɗauko aka ce yanzu misali in ka ɗauko kara sai ka tsage ta, lura da wannan magana da in ka tsaga ta, yanzu akwai yadda za ka yi ta koma daidai? Ba zai yiwu ba har abada. In dai ka riga ka tsaga ta, to har abada ba za ta koma ba. Sai dai ka sa su ba gudu kamar ne ko, to akwai da wani abu a tsakani, ba irin na da ba ne ba. Ba irin na da ba ne, kamar zaren bunu, in ka zare shi ba kai saka maida shi daidai ba. Haka ne ko? To su idan ba su yadda da wannan addinin ba, to yanzu wato su suna gefe ɗaya, musulmai suna gefe ɗaya, shi ne fi shikakin, suna cikin tsagewa ba'idin, wato suna gefe, gefen ma mai nisa, ba za su taɓa kusa da musulmai ba a ranar tashin kiyama. Abin da ake nufi kenan, bi ma'ana sun yi nisa, budal masharikai ne, kamar musulmai suna ƙarshen gabas, su kuma suna ƙarshen yamma, babu ranar da za su haɗu kenan ko? Sai dai me, wannan su tafi wuta, wannan su tafi aljanna. Kuma an sani tsakanin wuta da aljanna ba ƙaramin tafiya ba ce ba.
Ba karamar tafiya ba ce ba. Domin in ka lura, Allah ta'ala ce ranar tashin kiyama, waji a yau waje a rabuka wal malaku saffan saffan, ko waji a yau izin bi jahannama, za a zo da jahannama a fagen kiyama ko? Amma ita aljanna fa ba za a zo da ita ba. Sai dai Allah ta'ala ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina, an kusantowa yan aljanna da aljannar, an wato an takaita tafiyar, amma tana wurin da take dai. Sannan kuma sai annabi ya ce ita kuma aljanna wato jin ƙanshinta tafiyar shekara 500,000 ne jin ƙanshinta. Sannan daga inda ka fara jin ƙanshin aljanna, to daga nan ma sai ka yi tafiyar shekara 500,000 sannan ka je aljanna. To kaga daga fagen kiyama kana da tafiyar shekara 1000 kafin ka je aljanna. To kaga yan wuta suna nan, yan aljanna kuma suna can tafiyar shekara 1000. Kaga me bu'dal mashariqai ne. To lalle wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaqin, suna cikin tsagewa. A wata aya Allah ta'ala ce fi shiqaqin ba'idin, suna cikin tsagewa mai nisa. Allah ta'ala sai ya ce fa sayakfikahumullah, da sannu Allah zai kare ka da su. Wato a nan abin da wato an faranta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rai, wato kafin haka din akwai barazana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Yahudawa da Kiristoci, sun yi tukku za su kashe shi duk inda suka gan shi ya halatta a kashe shi, hatta a gidansa ma ya halatta a kashe shi. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yana cikin mai tashin hankali. To sai Allah ta'ala ce mai fa sayakfikahumullah, sannan Allah ta'ala zai kare ka su gaba ɗayan su, dukkan su, duk wani makirci da za su yi ba yadda za su yi da kai, sai ka isar da wannan saƙon, ba su isa yin komai ba. Shine Allah ta'ala ce fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala mai ji ne da duk abin da su Yahudawa da Kiristoci suke kulla maka, yana ji. Alim kuma ya san za su kulla. Shikenan. Wannan shine sami alim. Sai ya ce sibghatallah, rinin Allah. Wa man ahsanu min Allah sibgha, yawa yafi Allah iya rini. Wa nahnu lahu abidun, mu a gare shi ne muke bauta. Kaga a nan wato Yahudawa sun taɓa tambayar Annabi Musa suka ce, ah, wai dama Allah yana rini? Ce, ah, ƙwarai kuwa, Allah ya fi kowa ma iya rini. Sannan suka tambayi Annabi ma, wai Allah, wai an ce wai Allah yana rini? Kun san abin da ake nufi rini? Allah yana fenti, kamar fenti da za ka yi canza wata kala, fentin mota ne, fentin mashin ne, fentin gida ne, to fenti ne sunan shi ko? To da Hausa shi ne sunan shi rini, da Larabci kuma sunansa sibga. To sai Allah ta'ala ce sibghatallahi, rinin Allah. To a nan menene rinin Allah? Rinin Allah sai ka ce fitratallah shine rinin Allah. Sannan kuma menene fitratallah? Sai ka ce millata Ibrahim. To sibga rinin Allah shine fitrarsa. Yayi ka a musulmi, amma fentin kai musulmi ne. To kamar wani fenti ne kake da shi. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar tashin kiyama yana gane mutanensa, al'ummarsa dame gurrul muhajjalina, wato da farin fuska da farin hannu da kafafuwa, ba wai fari irin takarda ba, a'a, fuska mai haske, hannu yana haske, kafafuwa suna haske. Mun san ranar tashin kiyama idan aka ɗauke haske gaba ɗaya, babu hasken rana, babu hasken wata, babu lantarki, babu komai. Ka san ku dole za a samu duhu ko? A lokacin wannan duhu, muminai suna tafiya, guraben alwalasu shine ke haskawa ko ina. Shi yasa Allah ta'ala ce yas'a nuruhum min bayni aydihim wa bi aymanihim.
Haskensu yana haskaka musu inda suke taka suna tafiya. To a wannan marar munafukai za su bi wannan hasken suna ta tafiya, suna tafiya da musulmai, sai a gama kamar mai duk tare ake. Sai an je wata gaba, sai Allah ta'ala sa mala'ika ya tsawa, ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Ku are, kun ɗauka ba mu gan ku ba, kun ɗauka ba mu san ku ba, kun ɗauka duniya ne da ake cuwa-cuwa, ka ba da wani abu ka shiga cikin inda bai dace da kai ba, nan ba haka ba ne ba. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Ku are maza maza. Imtaz shine ku ware daga cikin wa'annan, ku koma fagen ku daban na munafukai. Kuma a wannan lokacin dole su kowa ya koma. To a wannan lokacin za ga mutum yana tafiya, wani haskensa in ya haska gaba iya ganinsa haskensa ne, wani kuma hasken zai bi ma'ana bai fi ya kai mita 1000 ba, wani kuma haskensa bai fi ya kai mita 500 ba, haka nan har zuwa mita 10, har zuwa ga wani inda yake takawa kawai yake gani. Saboda menene? Ikhlasin ibadarsa a nan duniya. Wataƙila bai kyautata alwalan yadda ake so ba, to sai ya zanto hasken kaɗan kaɗan yake nema, kaɗan kaɗan yake nema, sai ya rinka samun shi kaɗan kaɗan yana tafiya. Haka nan kan siraɗi ma da wannan hasken shi ne za ka wuce. Da haka ka dinga kyautata alwala tare da niyya mai kyau, kana mai nufatar wannan alwalar ibada ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To za ka samu wannan hasken a ranar lahira. Amma idan ba ka kyautata alwalanka, to ba za ka samu wannan hasken ranar lahira ba, za ka dinga tafiya cikin duhu. Shi kuma duhu bai da daɗi. Duhu bai da daɗi. To rinin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ka matsayin musulmi, da an kalle ka an san wannan musulmi ne ta fuskar me? Hasken fuska. Ya jama'a, fuskar musulmi ba ɗaya take da fuskar wa wanda ba musulmi ba, wallahi ba ɗaya ba ne ba. Duk jin daɗin wanda ba musulmi ba, kar ka masa kallon tsoro, kar ka masa kallon wai a talabijin ko waya ko hotonsa, a'a, bari sai kun haɗu ka ƙura masa ido, wallahi sai ka ga wani ɗan duhu-duhu ya bayyana. Sannan kuma duk baƙin musulmi in ka ƙura masa ido sai ka ga wani ɗan haske yana fitowa, ba haske wai irin na takarda ko farin wuta ba, a'a, wani annuri za ga yana fitowa. Wannan shine sifat Allah, rinin Allah ne wannan, rinin Allah. Ko kuma a ce fitrat Allah. Fitrar Allah shine ya halicce ka a matsayin musulmi, to wannan fitrar shine rinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma millar Annabi Ibrahim shine mai sifat Allah. Duka wa'annan manufarsu guda ɗaya ne. Kawai dai manufar a nan Allah ta'ala yana bambanta tsakanin musulmai da kafirai. To shine Allah ta'ala ya ce a nan sibghatallahi, wato fentin Allah. Wa man ahsanu min Allah sibga, ai babu wanda ya fi Allah iya fenti. Duk ƙwarewar masu fenti, ka san masu fenti akwai ƙwarewa, in za ka suna fenta mota, kaga an wa mota fenti malam, kowa duk duniya yana son ta. Ko kuma ka ga wani gida an masa wani fenti malam, ka rasa ma yadda aka haɗa wannan fentin aka yi shi. To duk iya wannan fentin da mutane suke yi, Ubangiji subhanahu wataala ya fi su. Fentin da Allah ya wa aljanna, ba wani gida a duniya da yake da irin wannan fentin. Irin fentin duniya ba da menene, ƙasa ne ba, ƙasa ne, fauda ne ake haɗa da wancan da wancan kalar da wancan kalar. Amma fentin aljanna da yakutu, zabarjan, lu'ulu'u, zinare, azurfa za a cakuɗa su. Kowace kala da ka sani akwai ita.
Kowace kala da ka sani akwai. To da haka za a yi fenti, a gina ginin na aljanna da wannan abu. Babu yadda za ka kalli katangar ka ce wannan katangar kala kaza ne, ba kai ba. Ba kai ba. Kana kallo ko za ka rasa wata kala ce kawai, kawai za ka sai dai kyau kawai. Amma ka gane kalar a sai dai nadiran green shine zai taɓa da ɗan rinjaye. Green, saboda shi green yana da alaƙa da ƙwayar ido. Ƙwayar ido tana son duk abin da ya zanto green ne. Amma duk wani abu na haske ido bai son shi kai tsaye. Yasa waɗannan masu ƙere-ƙeren da suka mana wannan wutar da suka yi ta, kuma sai suka yi sai suka mana irin wannan gilas. Ka san ba normal ɗin gilas ba ne ba, wannan gilas ɗin kawai na wannan ne, ba kwalliya ba ne ba, ado ba komai ba ne ba, ba na rubutu ba ne ba, bai ƙara komai, bai yin komai, kawai shi yana kare wannan hasken ne kaɗai. Saboda shi ido, amma inda green ne kawai ko baka sa komai ba, ba zai cutar ba, amma haske yana cutarwa ga ido kai tsaye. To Allah ta'ala ya fi kowa iya yin color. Sai ya ce wa nahnu lahu abidu, mu ga Allah muke wa bauta shi kadai. Wa nahnu lahu abiduna, wato shi kadai muke wa bauta, ba ma haɗa shi da kowa. Sai Allah ce
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Na nan Allah ta'ala da kansa ne ke shiryar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa kace wa Yahudawa da Kiristoci, atuhajjuna na fillahi, shin yanzu kuna jayayya da mu game da sha'anin addinin Allah? Ba wai sha'anin game da Allah kawai, a'a, game da sha'anin addinin Allah. Ai kul atuhajjuna na fi dinillahi ko fi sha'anillahi ko fi sha'ani dinillahi, duk abin da ka kaddara a nan yayi, amma dole sai ka kaddara wani abu, domin fillahi cikin Allah kaga ba zai yi ba. Shin kuna jayayya da mu a cikin Allah? Kaga bai yi ba. Inda ma an ce atuhajjuna na billahi, kuna jayayya da mu ga Allah, kaga wannan da ɗan dama. Amma tunda aka ce fillahi, ana nufin fi dinillahi ne ko fi sha'anillahi ne, ɗayan biyu ne. Ba za a ce cikin Allah ba, dan ba Allah bai da ciki. Yawwa. Qul atuhajjuna na fillahi, ka gaya musu, shin kuna jayayya da mu game da sha'anin addinin Allah? Alhali mu Allah yana mana wahayi, kuma Allah ya zaɓa mana wannan addinin, kuma ya yadda da wannan addinin, kuma ya ce ma duk addinin da ba addinin musulunci ba, Allah ya ce ba karɓaɓɓe ba ne ba. Addinin musulunci shine kaɗai karɓaɓɓe, kuma ku zo kuna jayayya da mu, har kuna kawo izgilanci, kuna cewa wai Allah dama Allah yana rini. Sai Allah ce ka gaya masa haka. Wa huwa rabbuna, alhali shine Ubangijinmu, abun bautanmu, wa rabbukum, kuma shine Ubangijinku kuma, dan dai kun fanɗare kawai. Walana a'maluna walakum a'malukum, ku sani tunda abun haka ne kun kiya, to walana a'maluna, ayyukanmu suna kanmu, kuma ayyukanku suna kanku. Bi ma'ana ayyukanmu su za a tambaye mu ranar tashin kiyama, kuma za a tambaye ku game da ayyukanku da kuka yi a nan duniya. Wa nahnu lahu mukhlisuna, mu lalle a gare shi shi Allah muke tsarkake ibadar, muke tsarkake addini. Ba ayar ba ta ce me wa nahnu lahu abiduna, muke bauta.
To aya ta biyu kuma sai ta ƙara fassara waccan wa nahnu lahu mukhlisuna. Lalle mu a gare shi Allah wato muke kyautata addini. To kaga kenan a nan duk in ka dubi ƙarshe ƙarshen wannan ayoyin, kenan sunan ba su bauta ma Allah shi kaɗai ba. Shi yasa sai musulmai suka ce wa nahnu lahu abiduna. Kenan su ba su yi bauta ba. Sannan kuma nan wa nahnu lahu mukhlisun, su ba su kaɗaita Allah ba, su ba su yi ikhlasi ba ga Allah subhanahu wataala. Amma su musulmai mu'minai sun yi ikhlasi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Me ya ikhlasi? Shine duk abin da zaka yi kai dan Allah, shine ikhlasi. Asalin kalmar ikhlas shine al-khulus, khalasa ya khulusu, al-khulus bi ma'ana khalasa ya kebe, ya khulusu yana kebewa, khulusan kebewa. To in aka ce wa nahnu lahu mukhlisuna, shi Allah kadai muka keɓance da yin ibada. To shine Bahaushe sai ɗauko kalmar sai hausantar da ita, sai yake cewa ikhlasi. Wane kai ikhlasi, ka rinƙa yin ikhlasi a rayuwarka, komai za ka rinƙa yin ikhlasi. Bahaushe ya maida ta Hausa, amma kaɗaita Allah shine ikhlasi, ka kaɗaita shi da koma menene, in bauta ne, in ma roƙo ne, in ma girmamawa ne, in ma tsoro ne, in ma soyayya ne, duk abin da za ka masa to ka kaɗaita shi da nau'in wannan abu, ba za ka iya wa wani irin shi ba. Wannan shine ikhlasi. Da haka a ƙa'idar addini gaba ɗaya, idan babu wannan lafazin to babu addini. Shi ne ma ake dubawa, hasali ma duk ladan da za a ba da shi ake dubawa. Biyanka ladan da za a rubuta maka, wannan lafazin ake duba. Shin ya kai wannan addinin, ya ka gabatar da shi, shin ka yi ikhlasi ko ba kai ba? Idan ka yi ikhlasi to sai a baka lada mai yawa. Idan kuma ikhlasin ka baina baina ne, sai a baka lada baina baina. Idan kuma ikhlasin ka kaɗan ne, to sai a baka lada goma goma. A ka'idar me? Man ja'a bil hasana falahu asharu amsalha. Wannan ba za a tauye maka wannan. Ka'ida ce ta Allah, in kai aikin lada guda ɗaya ko ma ya kai, za a baka lada 10 nan. Ka'ida ce. Amma kai ikhlasi sai a ƙara maka. In ka ƙara ikhlasi sai a ƙara maka. Haka ƙara yawan ikhlasin ka, yawan ladanka. Idan ikhlasin ka bai da iyaka, to ladanka bai da iyaka. Idan kuma ikhlasin ka yana da iyaka, ladanka ma haka zalika. Wannan shine ikhlasi. Kaga Allah ta'ala da kansa ya ce ya gaya musu, suna jayayya da shi ne a kan sha'anin addinin Allah, alhali kuma shi annabi an masa wahayi, an gaya masa kuma an zaɓa masa addini, kuma shi Allah shi ne ubangijinsa, kuma ubangijin su ɗin ma, kamar da Fir'auna ya mujadala da Annabi Musa ya mujadala da Fir'auna ko yake Ubangiji na Ubangijinka. Haka nan Annabi Ibrahim ya mujadala da mai Namarud, sarki Namarud, shi ma ce Ubangiji na Ubangijinka. Tare da su suna ce su allolin ne, amma sai annabawan nan guda biyu a gabansu suka rusa, suka ce Ubangiji na Ubangijinka. To kaga wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da ya ɓata wa Namarud a rai, ya ce kai wannan yaro a kashe shi. Haka nan Fir'auna, wannan kalmar ita ta ɓata masa rai, har ya ce musu ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce musu ana rabbukum al'ala, saboda wannan kalmar ta Annabi Musa ya ce Ubangiji na shine Ubangijinka. Da ƙarshe Annabi Musa ce wannan yaro a kashe shi, na ba da umarni duk inda a gan shi a kawo mashi a kashe, ko a kawo mashi ko a raye ko a mace. A cikin gidan Fir'auna kuma aka samu wani mutum mumini wanda ya ɓoye imaninsa a cikin gidan Fir'auna, yana jin kalmar nan ya sheƙa guje ya samu Annabi Musa, ce ya Musa, innal mala'a Ya'tamirunaka. Lalle yan fada, mala yan fada, ba mutanen gari ba, a'a, innal mala'a, lalle yan fada Fir'auna da waziransa sun ambace ka, sun ba da izini a kashe ka. Inni laka laminan nasihin, ina maka nasiha ka bar garin nan. Ta Annabi Musa ya za a yi? Gaji garinsa ne, ya zai yi? Dole gudu, dole tafi. Saboda menene? Tsoro, tsoro wajibi ne. Akwai tsoron da aka haramta, amma irin wannan tsoron halal ne. Shi dai tsoron Annabi Musa ya tsorata da gami sandan da ya jefa ta zama macijiya, karon fari ya tsorata. A Allah ta'ala ce lokacin da Annabi Musa jefar da sandan sai ga ta zama macijiya, walla mudbiran, sai famfara a guje. Sai Allah ta'ala ya ce masa me? Dawo ya Musa, manzanni ba sa tsoro a gabana, da haka dawo. Abinda kake gudu ɗin za mu maida shi yadda yake, kama shi. Kaga ka'idar sandar tashi tana hannu, sanda ce, da zarar ta bar hannun Annabi Musa to maciji ne. Da zaran kamar wani sensor ne, idan ya jefar da ita ta zama macijiya tana yawo, da zaran hannunsa ya tafi, kamar yadda kai ɗin irin wasu ƙofofin da ka je wata ƙofa za ka shiga sai ta buɗe, ta je wannan sensor ɗin naka, wannan na jikinka ɗin, sai ta buɗe. To haka wannan sandar take jin wato sensor na hannun Annabi Musa, da ya yi haka sai ta zama sanda, sai ya kama shi. A hannunsa bai taɓa jin laushi ba, bai taɓa ji ba. Sai Allah ya ce mu a gabanmu annabawa manzanni ba sa tsoro. To amma kaga ai yayi tsoro har sau nawa? Har sau biyu. Ga tsoron sandarsa, sannan kuma ga an ce masa za a kashe shi, don haka ya gudu. To sai ya gudu. Ashe wannan gudun da zai yi ƙara daraja za a bashi, za a ƙara masa mai martaba. Ya tafi ila Madayana ko? Falamma warada ma a Madayana, lokacin da ya je rafin Madayana, rafin da ya raba tsakanin Madayana, ƙasar Madayana da ƙasar Egypt. Lokacin da ya je wannan rafin, sai ya samu mutane suna shayarwa ko? Kamar labari ya gabata, ba shi za mu yi ba. Har ya samu ya je wajen mai wannan dattijon arziki, ya ce masa min la takhaf, zauna kar ka ji tsoro, najauta min alqawmi zalimin, ka tsira daga azzalumai, daga yau shikenan. Shikenan ya zauna a nan yayi abin da zai yi, ya sake dawowa. To wurin dawowan ne fa in ka karanta suratul Taha, ya ce inni anastu nara, fa qala li ahlihim kusu inni anastu nara la'alli atikum minha bi qabasin aw ajidu ala nari huda. Ya taho akan hanya, ya shigo daji, sai duwatsu, sai itace, sai kuma ga dare yayi, sai ga hadari, duhu kan duhu. Sai yana tafiya cikin duhu da shi da matar shi, ya rasa yadda zai yi. To sai ga wani haske, sai ya ce wa iyalinsa, fa qala li ahlihi umkusu, ku tsaya, inni anastu nar, na hangi wuta a can, la'alli atikum minha bi qabasin, zan je in zo miki da garwashi, wato saboda mu ji ɗumi, saboda akwai sanyi. Au ajidu alan nari huda, sannan kuma ba mamaki in naje zan samu mutane, sai mu tambaye su hanya. Ana zuwa wurin wutan na, ashe na inda zai magana da Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kaga girma ya karu kenan ko? Daga nan ya fara samun girma. Shikenan ya zama annabi daga wannan lokacin, ya zama manzo. Yanzu sai aka ce kuma ya koma wurin Fir'auna, ya ce cewa ai ko akwai matsala. Ya Allah, ni da na gudu cikin tsoro dama, ya zan koma? Na kashe musu mutum fa, ya za a yi? To ba mu gafarta maka ba, ya riga an gafarta maka.
Da ka koma, ba abin da za a yi. Eh, to haka Annabi Musa ya koma. Ina ganin lokacin ya riga ya jago, sai mu dakata a wannan aya ɗin insha Allah. Sai gobe insha Allah sai mu dora akan aya ta gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada. Abin da na kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta min da ni da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa, kamar yadda muke gani, kamar yadda muke bayani kwanan baya na maganar samun live ɗin nan, to har yanzu dai ba a samu wannan